In dai ba na rufa wa matata asiri, Allah ya tsina. Bari in gaya ma.
Rariya uwarki ma kin ce cikin ki tai na shege da
Kin fito kin ce mata matsafiya, bata kula ki ba. Yanzu kin
Rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ya dawo ɗanye jaƙab. Aminu BBC ya shiga faɗan Sadiya Haruna da Babiyana. A halin da ake ciki dai yanzu haka rikici ya ɓarke tsakanin Sadiya Haruna da Babiyana, wanda hakan ya jawo Aminu BBC ya shiga cikin lamarin, inda ya dinga bankama bayanai, inda ya dinga ba wa Babiyana rashin gaskiya kan abun da take yi wa Sadiya Haruna. Sannan nan ma ya sake yin sharhi akan Sadiya Haruna kan abun da suke yi ba sa kyautawa. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu kai ku ji daga bakin Aminu BBC yadda rikicin ta kaya, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Rariya uwarki ma kin ce cikin ki tai na shege da ubanki police ya tafi aiki aka mai transfer aka mai da shi ƙauye, ɗaki kwararo kwararo take bi na mazaje.
To Mama Sangama, ya kamata ki gane ki kina da iyaka. Abin da kike wannan baiwar Allah yayi yawa. Kin fito kin ce mata an kama ta da kwarto, wanda sharri kika mata, mijinta ma ya fito ya karyata haka. Kin fito kin ce ta sai da kodarta, wanda duniya ta shaida sharri ne, amma ta ƙyale ki. Kin fito kin ce mata matsafiya, bata kula ki ba. Yanzu kin fito cin mutuncin ya bar kanta ya dawo kan iyayenta. Wannan abin yayi yawa. Iyaye ba abin wasa ba ne. Idan ko kun raina naku sun faɗa muku ba ku ji ba, kun tsallake su kun shigo duniya karuwanci, to ku sani su suna girmama nasu. Abin naki yayi yawa a kanta. Kin yi kin yi bata kula ki ba, kin yi bata kula ki ba, so you supposed to respect yourself. Kuma duk akan abin da kike wannan abin akan mijinta ne. Shi mijinta ne na sunna, ke kuma karuwarsa ce. To ba mi lalacewa da za mu zuba ido muna gani wai karuwai suna yakan matan aure a cikin gidansu na sunna ba. Behave yourself, kin yi kaɗan. Abu na biyu, idan kina cewa Sadiya tana da abin kunya, abin kunyar Sadiya bai kai naki ba. Ga naki nan yana nan, yadda nata ke yawo a media, in ma haka ne haka naki ke yawo. Gwara ma nata ma mai aji ne. Sannan bayan haka, in ma Sadiya zina ta yi, in ma mai ta yi dai, bata kai ki ba. Ke fa akan 'ya'yan cikin ki kike faɗa. Nan aka zo muryar ku ta zaga duniya kuna faɗa da Fa'iza Lahab akan Abdulaziz Snake, ɗan ƙaramin yaro ɗan cikin ki. Ko duk kin manta da wannan? Duk wannan sharance sharancen da kika yi mata bata fito ta kula ki ba, saboda dama mahaukaci ne kawai zai saurare ki, ya saurari abin da kike faɗa. Saboda ni karuwa Allah ɗaya kawai za ta ce min na yadda. Babban abin da ya bani mamaki a wannan lamarin naki shine ke ba da ke ake wannan rigimar ba. Makiyanta na ta turo miki da abubuwa, ki ba su su fito su yi faɗan kansu mana. Amma kikin arakin yafa. Abin da yake bani mamaki, hukumomi suna kallon ki sun zuba ido, amma da wani zai fito ya magana a kanki, kin ce kina da wanda yake cin ki a Bambai, zaki je ki haɗa su da shi. To Allah Ubangiji ya baki sa'a, Allah ya baku sa'a. Sannan abu na biyu, wannan baiwa Allah kika sako ta a gaba. Ni abin da ya fi bani mamaki ma shine Aisha Humaira da kika ce wai ta kirawo ki, wai ta karrama ki. Ai ni abin ya bani mamaki, domin ai Bahaushe ya ce ka nuna mini waye abokinka in faɗa maka waye kai. Aisha Humaira, idan kina irin wani abu, mutane za su dinga believing din cewar duk abin da ake faɗa akan ki gaskiya ne. Because duk wacce Allah ya tsine mata da iyayenta suka sallame ta ta shiga duniya take da bakin iyaye, kowace mahaukaciya, kowace karuwa sai da ce kin jata a jiki kuna waya, ko kuma a'a kina da lambar ta kuna wane ne, ko kin jata kin karrama ta. Yanzu me abin karramawa a wannan mahaukaciyar? A'a, to nan asirin da take wa mutane, sharrin da take musu da kage, shine abin ki kira da ki karrama ta, abin ya burge ki, ko a'a tatin tatin din ta yi lalacewar da yanzu mutane duk sun gudu, sai kun jawo yan balaja watsatsu masu bakin iyaye a cikin ku, ku dai kawai saboda a ce kuna da jama'a. To gaskiya ki san da wa zai zaki dinga mu'amala, saboda in ma kina tunanin zaki faɗa musu su ji ne, kada ki manta kafin fa karo da shigo karuwanci sai da uwarta ta ce mata a'a, amma ta tsallake ta shigo shaida ta gagaru uwarta. To ke wace zaki gaya wa kowa ta ji? Dan haka ki kama kanki, ki kama kanki, ki kama kanki. In ba ka ba, idan muka fito abin ba zai mana kyau ba. Kin faɗa kina da wanda yake cinki a Bamfai, zaki haɗa shi mutane. Ba na tsoron ta. Ai da na zaci koma aikin Allah take, ni ban zaci yan koran karuwai ba ne, amma tunda kin faɗa da bakinki, ina da voice din, yana da komai, to mu je zuwa, Allah ba mai rabo sa'a.
Barka da dawowa. Kun dai ga ta bakin Aminu BBC abubuwan da ya faɗa, inda ya dinga bayyana abubuwan da su Sadiya Haruna suke da Babiyana ba sa kyautawa. Duk da fatan Allah ya ba da sauƙi, amin. Labari na gaba kuma shine rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ya dawo ɗanye jakab bayan wani live bidiyo da aka yi da wasu makusantan ma'aurata guda biyu, wato Sadiya Haruna da G-Fresh kenan. Wanda hakan a wani live bidiyo na TikTok suka bayyana cewa fa yanzu haka rikicin ya dawo ɗanye jakab bayan zaman kotun da aka gudanar a waccan satin. Ga nan bidiyon nan, sai ku gane wa idon ku yadda rikicin yake tafiya.
Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Kana ji? Da naga tsoho ya shigo, da na ganta ta shigo, sai na ji tana gashi nan, gashi nan, gashi nan. Har gidana fa.
To.
Gidana na Badawa na biya kuɗin haya 400,000. Can gidan da take na bada 500,000. Uwar mai ɓarawo ne ni? Sana'a fa nake samun kuɗin nan.
Wallahi gaskiya.
Jikina nake duka, nake sana'a, nake da shagon aski, nake da menene, nake business ina, waƙoƙi na da TikTok da waye da waye, haka mutum fa yake hustling ɗin shi. It's not easy for me. It's not easy for me a matsayina na namiji wanda nake bani da uwa, bani da uba. Akwai marayu ma da nake kula da su guda biyu. Akwai dan wanmu da wan ya rasu, ba shi da uwa, ba shi da uba, tun yana cikin ɗan ƙarami iyayen suka rasu, a hannuna yake.
Ɗan ƙaramin sauro. Magana ake ta man fawa.
Ke da Allah, ba nan
Ke ana serious magana, mai sultana.
Ba maganan nan ake ba da Allah yau a
Ah, to ai ni ma serious din magana nake.
Bari ku ji da Allah, kun ga G Fresh.
Dan yi dan rage abin nan fa.
Bari ku ji, bari ku ji.
Har wai dan rage kaɗan. Life now.
Kai. G Fresh is my friend. And Allah ne ya haɗa mu, amma da farko abu kaman wasa wasa aka haɗa mu. Amma wallahi wallahi Allah shine shaida yadda nake jin abin a raina, wallahi yadda ka san ni ne na shiga wannan abin. Ran da muka haɗa kai A birthday ɗin A birthday ɗin Samha.
Kana ji? Kana ji? Shagari.
Na'am.
Na rantse maka da Allah, in dai ba na rufa wa matata asiri, Allah ya tsina. Bari in gaya ma.
Ana rufawa.
Ko ta yi laifi ma, ƙoƙari nake in yi hiding ɗin abinta.
Haka ne.
Matata ba matata ce fa.
Haka ne.
Yanzu zaka ta karkare ka ta karkare Ka zo ka saki kuɗinka, ka yi aure, ka ɓata lokacinka, mutane su ɓata energy ɗinsu, a zo biki, a yi anko, a yi wacce bura uba, a yi wacce bura uba, a ce sati ɗaya mun rabu.
Jamjam, mun gode.
Waye zai so haka?
Babu.
Wallahi kuwa.
Abin da yake faruwa, ita ko ita abin da take musu rena musu hankali te da take musu wannan magana.
Wallahi reni
take musu.
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
Ita wai target ne da ita, wai ita gani take.
Kuma wai Sai suka zuga gwaiwa ta kan kaya, sai suka tafi mata a yadda take so.
A'a, abin da ya kamata ko da G-Fresh ya zo su sauke kowa.
Yawwa.
Ɗauki G-Fresh, su ɗauki Sadiya.
Yawwa.
Ai tun da abun bariki ake so a buga.
Kin san menene?
Sai ai
Aya ki ji. Dakata ki ji, sister, kina ji na? Gwanda ma da G Fresh din bai hau kan live din ba, ba su ɗauko shi ba, saboda inda sun ɗauko shi rai zai zo ya ɓaci. Ni na ina da dalilin da yasa na faɗa haka. Ni G Fresh, ka daina hawa kan live kana yin magana ta. Duk abin da za ta ce ta je ta ce, tunda dai kai yanzu dai kana da matarka, ka kula da ita, ka mata duk abin da take so. In ta dawo cikin hayyacinta ta dawo, ta zo ta zauna da kai, ta zo ta zauna da kai. In bata dawo cikin hayyacinta ba, ka bata ta galantototuwa da auren naka.
Wallahi kuma kakka sake ta.
Matarka wannan ɗinnan, yarinyar nan tana bala'in san ka, wallahi ka kula da ita, ka ja ta a jikinka, ta zama sirrin ita, sirrin ka ita ce sirrin ka.
Wannan
Amma wani maganar ta wani a social media, kai a wannan live din, ko wancin ya bige ruwan cikin ka, ko wancin ya ƙyale ta kawai.
Wannan ai abin da ya sa kika ji har na zo ina wannan maganar.
Akwai damuwa ba dole dole sai kai maganar wannan.
Abin da yake bani mamaki da aka ɗauko ni.
Akwai damuwa. Shaga, me nace maka ɗazun? Me nace maka ɗazun?
Inda an ɗauko ni, inda an ɗauko ni, ai magana ta ƙare.
Eh mana.
Da an ɗauko ni, ai da duk ba wannan maganar.
Me nace maka ɗazun?
Hai.
Ai da an ɗauko ni da magana ta ƙare yayi.
Tarka tarka kenan.
Sannan sai shi
Wai hacca take wai da wannan laifi na kama ta.
Sai shi wancan babban yayan ne ko waye yana ta wani soki burutsun
Ƙarfin hali ɓarawo da sallama.
Fasa miki zancen ki.
banza, soki burutsun wo.
In ba sai fasa miki zancen ki ba, Allah ya tsine
Gifres, ai baki ne aka fika ka san an ce dokin mai gudu ya fi baki, dokin mai baki ya fi mai gudu.
Gaskiya.
Fasa miki zance laifin zama ga shi kenan, magana ya karme a ciki.
Ni dai kawai duk yanda ta kai da ta hassala shi, kuna ji, duk yanda ta kai ta hassala shi kai ya sake ta.
Na ruwana.
Ya bar igiyar ta ta yawo da ita in ma yawon za ta yi, in kuma ta dawo ya mai da auren shi.
Ke ke ganin igiyar nauyi.
Tana can tana ta tiritirinta.
Ke ke ganin igiyar nauyi aure nauyi a gurin ki.
Wallahi ba nauyi ne a wurin Wallahi.
Ke ne a gurin ki ganin igiyar yawwa. Ke ke ganin igiyar nauyi aure iya nauyi a gurin ki.
Bari ku ji, bari ku ji in gaya muku wani abu, bari ku ji in gaya muku wani abu.
Ki haƙuri.
Magana ta gaskiya. G-Fresh, in dai an raba abin da Allah ya sa kuka samu, an baka ko ba duka ba, ka yi haƙuri kawai, wannan wahala ce za ka yi ta faman ta kwanta. Kawai gwara ka sauwaƙe wa kanka masifa, dan masifa ce.
Sosai.
Na shiga masifar ƴa mace wadda bata kai wannan ba, haukacewa ne. Na rantse da Allah haukacewa ne.
Allah mutum bai
Ba ko.
Na rantse da
Ka ga maganar da
Mutum bai da nake ganin kanka yana da ja, dan ma kun san menene shi G-Fresh din ko Kwata kwata ba mutum ba ne mai sa damuwa.
Allah gwara ka kawai.
Inda mutum ne mai sa damuwa a cikin ranshi, wallahi da tuni ya ƙare yara ne.
Sultana, bari ki ji.
Amma duk da haka Sultana wallahi ya fita hayyacin shi.
Sultana, mun haɗu da shi, bari ki ji, Mun haɗu da shi a birthday ɗin sama. Na rantse da Allah G-Fresh ya rame.
Listin Bestie.
Yayi shiru shiru.
Na ga Na ga kun yi bidiyo.
Wallahi ya fita hayyacin shi.
Damuwa ce, eh mana, damuwa ce.
Listin Bestie.
Awa da Allah. Na
Ka san menene Mr. Bestie?
Ita a live
Ko a iya haka G-Fresh ya bar sayyada. Wallahi in dai ba yi da hakkinta, sai Allah ya saka mata. Kai yau a ce wai kowa in zai buɗe baki sai ya faɗa rashin mutuncinka ko abun da ba na alkhairi ba ne akan ka, menene amfanin wannan rayuwar?
Babu.
Ana fa girma ne, ana ƙara hankali. Kullum kai kenan kullum kana kwalta, kai kana kwalta, kana balaja'u a gari, kullum wancan ya ce kaza akan ka, wancan ya ce kaza akan ka, wannan wata burgewa ce ko wayewa ce.
Kawai ya haƙuri ya batta. Wai kun san wai kun san me ya jawo auren nan? Da Allah bari ku jin gaya muku. Bari in gaya muku me ya jawo auren nan. Na rantsi da girman Allah, san trending ne da baral kawai yasa aka yi auren nan. Na rantsi da Allah, farko kenan. San trending ne kawai da baral. Ba ta.